Al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna da garanti guda biyu waɗanda in akwai waɗannan abubuwa a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan al'umma Allah ba zai halaka ta ba. Wannan al'umma Allah zai yi mata albarka, Allah zai kiyaye ta. Abu na farko, Allah ba zai yi ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam azaba ba matuƙar akwai manzan Allah a cikin al'umma. A lokacin manzan Allah yana raye sallallahu alaihi wasallam. To yanzu manzan Allah ya rasu ya bar duniya. Abu na biyun wanda Allah yake bai yi ma al'ummar manzan Allah azaba matuƙar suna yin wannan abu shine wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance ba yana ma wannan al'umma azaba matuƙar al'umman nan tana istighfari, matuƙar muna istighfari, mazan mu da mata, yaran mu da manya da tsofi. Kenan in muna istighfari a cikin wannan al'umma tamu, al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ba zai mana azaba ba. Kun ga abu biyu Allah yake. Abu na farko, Allah yake baya wannan al'umma azaba matuƙar akwai manzan Allah yana raye a cikin mu. Abu na biyu kuma Allah yake Allah ba zai mana azaba ba matuƙar muna istighfari. To yau manzan Allah alaihi salatu wassalam ya rasu ya bar duniya, yana kwance a cikin kabari. Kenan yanzu abu ɗaya ne yayi mana saura, shine mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari matuƙar muna so kada Allah ya mana azaba. Ya